Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin nan namu mai suna Babbar Hujja, wallafar Fatima Ɗahiru Funtuwa Binta. Mai taku Hafsat Idris Adan Mai Gwanjo nake karanto muku. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Babbar Hujja, kashi na 9. Na ba wa kowannensu gida, na ba su jari, sannan ɗora su akan sana'ar da za su yi. Kuma na ci gaba da taimaka masu da kuɗi sosai har su ma kasuwancinsu ya tsayu. Bayan sun shekara 3, Sani shi ma ya yi aure. A lokacin sun haɓaka sosai, sun yi arziki. Ba wanda bai je Makka ya kai matarsa ba. Gashi mun kawo matsayin da muke a yanzu. Ahmad, ka ji dalilin da ya sa na ce ba na son aurenka da Hafsat. Amma baicin umarnin iyayena da nake so in cika, to lallai da ba wanda zai fi ni farin ciki game da wannan auren naku. Shi yasa na yanke alaƙa aure tsakaninka da 'ya'yan 'yan uwana. Amma na san Hafsat tana da hali mai kyau, kuma duk cikin 'ya'yansu babu wanda ya ɗauko mugun hali irin nasu. Abin ya tsaya a kansu kawai. Ko don yanzu akwai wayewa ta ilimi, amma na yarje maka nan gaba idan 'ya'yanku sun daidaita kansu, ku haɗa su auren zumunci. Ahmad ya ajiyar numfashi da ƙarfi. Bayan ya gama jin babbar hujjar da mahaifiyarsa ta faɗa mai, sannan ya ce, in Allah ya so Umma, zan bi umarninki, zan cire son Hafsat a cikin zuciyata, ba don ta yi min wani laifi ba. Zan ci gaba da yi mata addu'a Allah ya zaɓa mata miji wanda ya fi ni santa. To amma Umma, ina da tambaya. Ina Adama ta shiga bayan nan? Hajiya Aisha ta ce, tun da ta ɓata ba mu ƙara jin labarinta ba. An yi neman ta har an gaji. Daga baya dai muka bar ta a cewar ta rasu. Kafin kuma in yi wannan tafiyar da na yi Saudiyya, sai da na je ƙauyen Biso. Na tarar da Baraka a wani irin yanayi, ta yi tsufan da a shekarunta ba su kai a ce ta yi hakan ba. Sannan ga larurar da ta same ta, domin kuwa inda take zaune ko motsawa ba ta iya yi, komai sai an yi mata, har masu jinyarta ma sun fara gajiya. Kai dai Ahmad, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ya ce amin. Ta ce, to Ahmad, na faɗa maka wannan maganar daga ni sai kai, domin kuwa sirri na ne. Ko babanka bai san hakan ba, ban kuma taɓa tunanin zan sanar da wani ba. Kai ɗin ma don ka zo min da abin da lallai dole na sanar da kai. Alhaji Sani da Alhaji Salisu iyayenka ne, ka ci gaba da girmama su kamar yadda ka saba. Ka ɗauka cewa baka san wannan sirrin ba. Ka yi mu'amala da su kamar yadda kake yi a lokacin da baka san wannan sirrin ba. Allah ya yi maka albarka, ya zaɓa maka mace wadda ta fi Hafsat son ka. Ya yi dariya cike da jin kunya, ya ce amin Umma. Sannan ya tashi ya tafi domin ya ji an fara kiran sallar la'asar. Misalin ƙarfe 5 na yamma, yana zaune a keɓantaccen wurin shaƙatawa, hannunsa riƙe da waya yana kiran lambar Hafsat. Hello, yaya Ahmad, ya gida? Ya ce lafiya lau, yaya hutu? Ta ce hutu ai sai kai, lafiya dai kum? Ya ce sabo ne kawai, kin san na saba da kiranki. Za ki yi wani alƙawari guda ɗaya. Ta ce ka faɗa ko meye ne zan yi maka. Ya ce so nake idan kika fara haihuwa ɗanki na farko ki sanya mai Ahmad. Ni kuma na yi alƙawari ‘yata ta farko sunanta Hafsat. Ta yi dariya tare da faɗin to Allah ya kawo. Ya ce amin. Suka ci gaba da firarsu hankalinsu kwance. Domin kuwa sun yi imani da ƙaddara. Daga bayan shi ya ji an kira sunansa da ya Ahmad. Ya yi saurin kallonta domin ya san ko wace ce, saboda ba mai kiransa da ya Ahmad sai ita. Ta kashe shi da wani irin mayataccen kallo ta ce ka yi kyau, hutawa kake yi a nan kenan? Ya ce eh, kuma kewa ta dame ni. Ta janyo wata kujera ta zauna tana fuskantarsa, gami da miƙa mai lemo da yake hannunta. Ta ce gashi ya Ahmad. Ya karɓa yana fara'a ya ce lallai Silas kina son yayan nan naki. Ta ce au, sai yanzu ma ka gane hakan. Suka sa dariya baki ɗaya. Ta ce dole a cikin uwa akwai soyayyar junansu a tare da su, sai dai ta wani tafi wani. Kamar yadda Allah ya haɗa soyayya ta da kai tun ina ƙarama. Na sani ba ka son fira da kowa sama da ni, amma ina mamaki yadda ba ka son hakan ta kasance tsakanina da kai ta har iyakar rayuwarka. Ya ce ban gane me kike nufi ba, ko yanzu ba gashi muna hira da ke ba? Ai ke ƙanwata ce, don haka ko da wani lokaci na so yin fira da ke zan yi. Ta ce a'a, daga ranar da na auri wani fa, daga nan ya yanke mafi yawa daga cikin alaƙar da take tsakanina da kai. Ni kuma gaskiya ba zan so hakan ba. Ya ce Suhailat, aure daban ne. Daga lokacin da kika tare da mijinki zai ɗauke miki kewar duk wani ɗan uwanki da baki tare da shi, musamman idan Allah ya haɗa ki da miji mai kula.
Wanda ya iya lallashin mace, kin ga idan kika sami irinsa Suhailat, ba ni ba har Kubura da ke tare da ita zai iya mantar da ke. Sai dai in kin ganta ki tuna. Amma miji mai kula da tarairaya abokin rayuwa ne. Ta ce idan kuma na samu akasin haka fa? Ya yi mata wani irin kallo tare da faɗin bana fata, shi yasa nake yi miki kwaɗayin auren Dr. Auwal. Nan da nan ta ɓata ranta, ganin ashe ma shi har yanzu bai fahimci manufarta ba kenan. Sai cewa sai wanda ya fi shi nake so. Ya ce to ni ya za in san wanda ya fi shi? Ni dai na san idan kika auri Dr. Auwal za ki sha gata, don na lura shi ma wayayye ne. Ta ce har ya kai ka? Ya ce ni kuma asuwa, ai ni ba a sanya ni a wannan tsarin. Ni a soyayya ban san komai ba. Ke ana yi miki magana irin su Dr. Auwal, ba ki ga yadda yake wani tarairaya ki a asibiti ba ne? Yana wani lallashin ki, gaba ɗaya burge ni kuke yi. Har wani kallon love fa yake maki. Allah in kika auri Dr. Auwal ba ƙaramin ririta ki zai yi ba. Kila har goya ki zai riƙa yi ya taho da ke wurin aiki. Nan fa ta ƙara ƙwallewa tana fuffuka ƙafafunta a ƙasa kamar ƙaramar yarinya ta ce, ni gaskiya yaya Ahmad ka daina min irin wannan. Ni gaba ɗaya ma na ga sakarya ka maida ni. Ya ce ba zancen haka ba ne, gaskiya nake faɗa miki. Dr. Auwal yana son ki sosai kuma ya iya soyayya. Ta ce ai ni ba wanda ya iya soyayya nake so ba. Ya ce mai bugu kike so? Ta yi wata irin harara, shi kuma ya ƙyalƙyale da dariya. Daidai lokacin da Abba ya shigo wurin ya same su. Suhailat na faɗin ni dai har yanzu ban gane irin wanda nake so ba kuma yana. Ahmad zo ina neman ka. Abba ya katse mata maganar da take yi. Sannan ta jiyo cikin sauri ta ce sannu da zuwa Abba. Ya ce yawa Suhailat ya gida? Ta ce lafiya lau. Sannan ya fita, Ahmad ya bi shi a baya, yana waigo Suhailat tana yi mata dariya. A cikin falonsa suka zauna, Abba ya ce Ahmad ina zancen auren ka ya tsaya ne? Ahmad ya ce Abba na fasa, ba zan aure ta ba. Abba ya ce shi yasa na kana soyayya da Suhailat? Wani dim Ahmad ya ji kansa yayi. Dan bai taɓa tunanin wannan maganar ba, kuma shi ko a zuciyarsa bai taɓa tunanin zai yi soyayya ta aure da Suhailat ba. Kawai dai yana son ta a matsayinta na 'yar uwarsa ne, amma bai taɓa kawo soyayya ta aure a tsakaninsu ba. Ya ce Abba ba soyayya muke da Suhailat ba. Abba ya ce gidanku, ni za ka maida ƙaramin yaro? Wace fira na ji kuna yi da ita yanzu? Gaba ɗaya Ahmad kansa ya kulle, gaba ɗaya jinsa yake yi wani iri. Yaya Abba zai yi irin wannan fassarar? Kawai daga muna fira sai ya ce soyayya muke yi? Abba ya ce to idan kun daidaita kanku ne, to wannan lokacin auren ba ɗage shi zan yi ba, sai a daidaita a yi da ita, Allah ya ba da sa'a. Gaba ɗaya ma Ahmad shi ya rasa bakin magana. Mamaki ya kama shi lokaci guda. Na Abba ya miƙe ya nufi ɓangaren Hajiya Aisha yana faɗa mata. Shi fa ya ga alamar Ahmad da Suhailat soyayya suke yi, don haka yanzu a san yadda za a yi a daidaita lokacin auren nan ya dawo kan Suhailat ɗin. Hajiya Aisha ta yi farin ciki sosai da wannan maganar, domin ko ba komai ɗanta zai samu nutsuwa kuma hankalinsa ya kwanta game da rashin Hafsat a yanzu. Lallai ta nuna farin cikinta game da jin wannan labarin. Alhaji ya ce lallai yau ko gobe ki tuntuɓi yaran nan. In sun gama daidaita kansu, sauran kwanakin da suka rage na auren nan kawai a ɗaura da ita. Hajiya Aisha ta ce in Allah ya so yau ɗin nan ma ba sai gobe ba. Za a daidaita komai, Allah ya sa alkhairi. Misalin ƙarfe 9 na dare, Suhailat na zaune duk abin duniya ya dame ta, har ta rasa da me za ta fassara shi. Fuskar nan nata a ɗaure kuma a rikice. Kubra ta ce yaya dai Anty Suhailat? Kubra, na rasa yadda zan yi. Gaba ɗaya har yanzu ni kaɗai nake shirme na. Ya Ahmad bai san ina yi ba. Duk wata hanya da zan bi in fahimtar da shi na bi, amma ya kasa fahimta ta. Na nuna mai soyayya da idanu bai gane ba. Na yi amfani da duk wasu kalamai da na san zai fahimce ni, amma kamar a kunnen kurma. Na rasa yadda zan ɓullo mai ya san ni da aure nake son sa ba da 'yan uwantaka ba kaɗai. Kubra ta tuntsire da dariya, wanda hakan ya ƙara ƙwalar da Suhailat ta ce, wato kama dariya kike min don na faɗa miki sirrina. Wannan ai wulaƙanci ne Kubra. Wallahi Anty Suhailat maganar taki ce dariya ta bani. Sai ka ce dai ba mace ba. Baki biyo mai ta yadda zai gane ba ne. In kuma kin kasa ni kuma ki ban umarni in sanar da shi. Suhailat ta ɗan kalle ta da sauri. Ki sanar da shi kamar yaya? A'a ni ban saki ba, ki bar ni in biyo da shi har ya gane inda na dosa. Kubra ta ɗan yi dariya tare da faɗin bakin ce kin yadda za ki yi ba bai fahimce ki ba, to ki bar ni in fahimtar da shi. Suhailat ta ce kamar yaya? Kubra ta ce idan na je na same shi irin yana zaune ɗin nan yana hutawa sai in ce wai kai yaya Ahmad me kake nufi? Ko so kake sai ciwon son ka ya kashe mini ‘yar uwata? Tana nuna maka kana wani basar da ita. Kuma ai ka san Suhailat ta kai mata duka da filon da ke hannunta domin ta riga ta gama cika ta. Ta ci wata kan ma abokiyar wasan kika mayar da ni ko? In dai sai na buɗe baki na ce ya Ahmad ina son ka, to lallai sai dai in rasa shi. Domin gaskiya bana iyawa. Sai in ga kamar na zubar da darajata ne. Amma duk da haka ina mamaki yadda aka yi ya Ahmad bai fahimci abin da nake nufi a kansa ba. Wani lokacin kuma sai in ga kamar ya gane sona ne dai baya yi. Kubra ta ce, ba na tunanin haka, a yadda kike da yaya Ahmad ba zai ƙi ki ba, duk da bai taɓa furta cewa yana son ki ba da aure ba. Idan har ya gane matsalar da kike tare da ita a dalilin son sa ne, ba zai bari ki ci gaba da wahala ba, kuma tabbas zai karɓi soyayyarki, ko dai ya fitar da ke daga cikin wannan ƙuncin. Kawai na fi yarda da cewa har yanzu bai san kina son shi ba. Suhailat ta ce, to ai abin da nake so ki gane kenan. Na san ya Ahmad yana da masifar tausayina, baya son ɓacin raina, kuma ya san ina da matsalar ciwon zuciya. Yana lallashi na a kanta. Duk hanyar da zai bi ya ga ya kwantar min da hankalina yana bi. To amma ya za a iya gane cewa matsalar da nake tare da ita shi kaɗai ne yake da maganin a hannunsa? Ta ya za a iya gane sanadin soyayyarsa ne na kamu da ciwon? Ba zan iya buɗe bakina gani gashi in ce ya Ahmad ina son ka da aure ba. Kuma duk wata hanya da zan bi don ya gane na bi amma bai gane ba.
Kubra ta ce, ba kowace hanya kika bi ba. Suhaila ta ce, akwai wata hanyar ne? Faɗa mani. Kubra ta ce, tun da baki iya faɗa mai gaki gashi ba, ki sanar da shi ta waya mana. Amma kin cika wuta Kubra, ai duk ɗaya ne. So kike daga ranar in kasa fitowa ƙofar ɗakina? Ai in na faɗa masa haka a waya ba zan yarda in haɗa ido da shi ba. Kuma idan ya zo ya ce baya so na, shi kenan na ji kunya. A canza dai wata shawarar ba wannan ba.
Ta ce, to ni ban san wadda zan baki ba, sai dai in ce ki ta addu'a Allah ya baki yaya Ahmad. Ahmad na kwance bisa gadonsa gaba ɗaya ya kasa bacci. Maganar abbansa ce kawai ke mai yawo a kunnensa. Yana mamaki yadda Abba zai ce soyayya suke da Suhailat. Shi dai Abba in dai wata hanya yake so ɓullo mai don yana so ya haɗa shi da ita, amma ni ban taɓa soyayya da Suhailat ba. Kawai shi dai ya ce yana so ya haɗa ni aure da ita, amma ba maganar ya ce ina soyayya da ita ba. Wannan wani irin abu ne? Juyawar da zai wayar shi da ke ajiye ta yi ƙara, ya yi sauri ya ɗaga, lambar Suhailat ce. Ya ce, hello, gara kika kira ni, amma ya aka yi baki bacci ba har yanzu? Ta ce, lafiya lau ya Ahmad, yanzu dai nake shirin yi, kuma hakan nan sai na ji ina son in ji muryarka, shi ne ya sa kawai na kirawo ka. Ya ce, to gara kika kira ni, dama ina so in yi magana da ke. Ɗazun da Abba ya same mu muna fira da ke, kin san abin da ya faru?
Ta ce, a'a sai ka faɗa. Ya ce, wai cewa yayi soyayya nake da ke. Ta ji kanta ya yi wani yam, don ba ta yi zaton wannan maganar daga bakinsa ba. Ta ce, haka kuma ya ce? Ahmad ya ce, haka ya ce, kuma wai ya ce mu daidaita kanmu, ya kika gani? Nan take ta kasa shin a wane yanayi take, jin daɗi ko ko mamaki. Duk sai ta daburce ta rasa ma da me za ta amsa masa, domin ba ta yi shirin amsa wannan tambayar a yanzu ba. Ta yi shiru kanta ya kulle. Ya ce, Suhailat ya kika yi shiru, amma don Allah ki haƙuri idan abin na faɗa zai tada miki hankali, domin ba na son duk wani abin da baki so. Sanin kanki ne kina da larura, wadda tashin hankali kaɗan zai iya tayar miki da ita. Don haka idan baki amince ba kada ki ɗora ma kanki, domin ni yanzu ban damu da rashin aurenki ko aurenki ba, abin da kike so shi nake so. Ki kwana lafiya, sai da safe ma yi maganar. Ya kashe wayarsa gaba ɗaya. Sannan ya ce a zuciyarsa, na tabbatar Suhaila ba za ta so ni ba, domin kuwa wadda ta ƙi Dr. Auwal me za ta yi da ni? Kawai dai na faɗa mata ne domin in cika umarnin Abba. Haka ya ta juye-juye har bacci ya ɗauke shi. Domin ni yanzu ban damu da rashin aurenki ko aurenki ba, zaɓinki kawai nake so. Waɗannan maganganun su suka yi ta Suhailat yawo a cikin ƙwaƙwalwarsa. Har yanzu ya Ahmad bai fara sona ba? Wannan wani irin abu ne? A haka zan amsa ina son shi ɗin? Wani irin rayuwar aure za mu yi da shi tunda baya sona? Wata zuciyar ta ce mata, to ai kuma yana tausayin ki. Kada ki damu da yana son ki ko baya son ki. Ki dai ki cika burinki na auren wanda kike so. In ya so daga baya ki koya mai son ki. Ina son ya Ahmad kuma zan iya zama da shi a kowane irin hali. Yana sona ko baya sona, zan yi rayuwa da shi da kiyayewa da kula da abin da yake so da wanda baya so. Cikin soyayya da biyayya. Ya Allah ka mallaka min ya Ahmad a matsayin mijina. Haka ta yi ta juye-juye har misalin ƙarfe 2 na dare sannan ta samu barci ya ɗauke ta.
Misalin ƙarfe 10 na safe Ahmad ya shiga ɗakin mahaifiyarsa domin ya gaishe ta. A cikin falo ya same ta, sannan ya samu wuri ya zauna tare da faɗin, "Ina kwana, Umma?" Ta ce, "Lafiya lau, an tashi lafiya?" Ya ce, "Lafiya lau, Umma." Ta ce, "Jiya abbanka ya zo min da wata magana wadda na ji daɗinta sosai. Yaya abin yake?" Nan da nan ya ji ƙirjinsa ya buga domin ya san maganar, amma duk da haka don ya ƙara tabbatarwa ya ce, "Wace magana ce, Umma?" Ta ce, "A kan zancenka da Suhaila mana." Ya ce, "Wani abu ya faɗa miki?" Sai ta ɗaura fuskarta daga fara'ar da take yi ta fara zama fushi, tare da faɗin, "Ban son zancen banza. Abban naka zan yi ma ƙarya ne?" Ya ce, "Umma, ba soyayya muke yi da Suhailat ba." Ta ce, "Ashe ka san zancen? Ba ta yi maka ba ne? Kuma ta yaya abbanku ya same ka kana fira da ita? Sannan ka ce ba soyayya kuke yi ba, to me kuke yi?" "Umma, fira kawai muke yi da ita akan zancen aurenta da Dr. Auwal, amma sai ta katse shi da cewa, "Dr. Auwal ɗin da yaushe ma ta amince da shi da har za ku zauna kuna firarsa? To ba ɓoye-ɓoye, na ce ta yi maka? Ka faɗa min gaskiya, kana son Suhailat da aure?" Ya ɗago kai ya kalle ta ya ce, "Umma, ai ni matsalar ba daga gare ni ba ne, idan har ta amince shi kenan."
Hajiya Aisha ta yi dariya tare da faɗin, "Ɗan nema. Ka tsaya kana wata inda-inda, mu za ka yi ma bariki? Kana son yarinya kana wani ɓaɓɓoyewa, Allah ya sa alkhairi." Ya ce, "Amma Umma, don Allah kada a tilasta mata, ki tambaye ta ki ji, idan ba ta so na a haƙura. Ba na son tashin hankalinta, Umma. Kuma kin ga tana da larurar nan ta ciwon zuciya. Kuma abu kaɗan sai ya sa jinin ta yawo, don Allah idan ba ta amince ba kada a matsa mata." "Oho, kana dai son ta kenan, tunda har ba ka son abin da zai ɗaga mata hankali. Wannan ai duk matakan so ne, tausayi ba?" Sai maganar ta bashi dariya, ya yi dariya tare da faɗin, "Kai Umma." Ta ce, "To shi kenan, na ji ta bakinka, saura ita ma zan tambaye ta. Tashi ka je, Allah ya maka albarka." Sannan suka miƙe gaba ɗayansu. Shi ya fita waje, ita kuma ta nufi ɗakin Suhailat. A tsaye ta same ta tana ninke kayanta, ta yi mata sallama. Suhailat ta amsa mata gami da gaishe ta. Sannan ta samu wuri ta zauna tare da faɗin, "Wurinki na zo, Suhailat. Samu wuri ki zauna. Ina son yin magana da ke." Ta ajiye kayan da ke hannunta tana jin wani irin bugun zuciyar da bata san dalilinsa ba. Ta samu wuri ta zauna, hankalinta na kan Umma. "Suhailat, tambayar ki nake so in yi. Jiya abbanku ya same kuna fira da Ahmad, sai ya tunanin kuna son junanku ne. Miye gaskiyar lamarin?" Suhailat ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da rashin sanin irin amsar da za ta bata. Domin idan ta ce soyayya suke yi da Ahmad ta yi masa ƙarya, don kuwa ita kaɗai take son sa, shi bai ma san tana yi ba. Idan kuma ta ce ba soyayya suke ba, hakan zai iya rusa burinta na auren shi a gare ta, don haka ina mafita? Hajiya Aisha ta ce, "Ya kika yi shiru? Kina son Ahmad?" Ta ɗago kanta a hankali ta ce, "Eh," cikin jin nauyin Hajiya Aisha. "To alhamdulillah, dama abin da nake so na ji kenan daga gare ki. Sai ki shirya duk abin da kike so, sauran kwanakin nan da suka rage sai a maida auren gare ki. Allah ya miki albarka ya kuma daidaita tsakaninku." Hajiya Aisha ta miƙe tana mai farin cikin wannan al'amari. Tana fita Suhailat ta faɗa kan gadonta tare da wani irin farin ciki mara misaltuwa, tare da yin godiya ga Allah da ya nuna mata wannan rana. Kubra ta shigo ɗakin da sauri tana faɗin, "Anty Suhailat, lafiya na ga Umma ta shigo?" Suhailat ta taso da gudu ta ƙanƙame ta tana faɗin, "Yau burina ya cika. A cikin sauran kwanakin nan da suka rage zan zama amaryar Ahmad." Maganar da ta shigo da Umma kenan. Kubra ta daka tsalle ta ce, "Kai, amma na ji daɗin wannan abu." Tare da ƙara rungume ta ta ce, "Anty Suhailat amaryar dozin." Suka yi dariya gaba ɗaya.
A wannan ranar aka kawo lefen Kubra, ita ma kamar na Khadija akwatuna 10 ne. Nan da nan sha'anin biki ya tashi. Aka ci gaba da sanar da 'yan uwa da abokan arziki, wasu a kai musu, wasu kuma a sanar da su ta hanyoyin sada zumunci. Abin ya daɗe yana ba Ahmad mamaki, da ya tuna sai ya ce, "Wai yanzu ni ne zan auri Suhailat? Ku ji wani hukuncin Allah, ban taɓa tunani ba." Duk da yana ji yana son Suhailat ɗin, zai iya zama da ita a matsayin matarsa, amma sai ya tuna Hafsat, yana neman kuma yadda zai ya samar mata da mafita, domin kuwa yana tausayinta sosai. Ya za ta ji ranar da aka ce gashi ya yi aure da wata, bai san wani irin tashin hankali za ta shiga ba. Don haka ya yi saurin tafiya wurin ummansa domin a san yadda za a samar ma da Hafsat mafita.
Hajiya Aisha ta ce, "Eh lallai ka zo da tunani mai kyau. Haƙiƙa duk ranar da Hafsat ta ji za ka yi aure da wata, ita kuma tana zaune a gaban iyayenta, tabbas za ta shiga tashin hankali ba ɗan kaɗan ba. Amma za ta samu sauƙi idan ita ma ta samu wanda za ta aura, haka sai a yi gaba ɗaya kenan.
To amma Ahmad, wa kake ganin zai maye gurbinka? Ahmad ya yi jim sannan ya ce, Umma, tun da wannan abu ya faru na san cewa ba zan aure ta ba. Nake tunanin inda a ce Dr. Auwal zai amince da ya neme ta da aure. Domin kuwa duk wani abu da ‘ya mace take da shi da zai burge ɗa namiji tana da shi, sannan kuma tana da natsuwa. Ni na tabbatar babu namijin da za a kai mai tayin Hafsat ya ƙi. Hajiya Aisha ta ce, to shi kenan, Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. Ai ko da Ahmad ya kai mai wannan zancen ya amince kuma ya ji daɗi da karramawa da kuma babbar kyauta da suke son su yi masa. Ko da na san cewa Hafsat kyautar Allah ce, sannan ya ci gaba da ce ma Ahmad, kai kuma sai ka kula da larurar Suhailat, sai ka zama mai kula da ita, kuma mai tsananin tausaya mata, kuma don Allah ina so ka koyi son ta tun kafin ta shigo gidanka. Ahmad ya ce, kai ma ka koyi son Hafsat. Dr. Auwal ya ce, wannan kuma tun yaushe? Suka sa dariya gaba ɗayansu. Hajiya Aisha ta je gidan ɗan uwanta Alhaji Salisu bata same shi ba. Hasali ma gidan yara ne kawai a ciki, wai sun fita shi da matarsa Hajiya Fatima, don haka Hafsat kawai ta samu.
Nan suna zaune take tambayar ta yaushe za su dawo. Hafsat ta ce ba daɗewa za su yi ba. Hajiya Aisha ta ce, to dama maganar taki ce. Hafsat, na zo in baki haƙuri game da abin da ya faru. Kar ki ɗauka cewar ba na son ki. Ina son ki kamar yadda nake son sauran 'ya'yana. Ki ɗauka kawai aure shi muƙaddari ne. Sannan ban da wannan maganar, kin san Dr. Auwal?
Hafsat ta ce, eh na san shi. Hajiya Aisha ta ce, to shi ne yake son ki, ya kika gani a bashi damar ya zo wurin iyayenki? Ta ɗago idanunta ta kalle ta sannan cikin raunin murya ta ce, na yadda a bashi damar ya zo. Cikin murna Hajiya Aisha ta ce, na gode ma Allah. Hafsat, da na samu kika amince da wannan abu. Allah ya miki albarka, amma kada ki faɗa ma kowa, da kaina zan sanar da abbanki, kin ji? Kuma gobe nake so in je siyayya, ki faɗa min duk abin da kike so in siyo miki. Kin ji Hafsat? Ta faɗa cikin lallashi tare da dafa kafaɗarta har ta sa Hafsat ɗin yin dariyar da bata shirya ba. Daidai nan Alhaji Salisu ya shigo. Suna haɗa ido da Hajiya Aisha ya ɓata ransa. Ta gaishe shi ko amsa bai yi ba, kawai sai ya hauta da faɗa.
Wallahi Aisha kin bani mamaki. A yanzu ki har kin fi son dangin mijinki akan naki dangin? Kika hana Ahmad ya auri Hafsat amma kika yadda ya auri Suhailat? Mun san matsayinmu a wurinki. Baki ɗauke mu bakin komai ba, amma ba komai kanki kika yi mawa. Ta ce, yaya, ba wai na raba auren Hafsat da Ahmad bane akan nasu. Kawai na raba ne domin cika umarnin iyayenmu, amma ni ina son Hafsat. Ya ce, oho, ta haka kika ɓallo? To shikenan, tunda ke abin duniya a wurinki baya wucewa, ki yadda kike so. Sannan ran shi a ɓace ya bar gidan cikin sauri yana saɓa babbar riga. Gidan Alhaji Sani kawai ya nufa. Ya ce, to ka dai ji abin da ya faru tsakanina da ita. Wannan gaba tun ta iyaye na zafin kishi da suka yi, ashe ita tana nan tana riƙon mu da shi. Alhaji Sani ya ce, to na gane, ashe shi yasa ta zo ta hana wannan auren. To ina Alhaji Salisu? Alhaji Salisu ya ce, gani.
Alhaji Sani ya ci gaba da cewa, ba dai matsalar mu kuɗi ba ce, to akwai yadda za a yi a same su. Mu bar zancen wannan haɗin auren mu koma ga yaya za a yi mu samu kuɗi da za mu yi alfahari da su har 'ya'yanmu. Sanin kanka ne Hajiya Aisha tana da dukiya, shi yasa take yi mana abin da ta ga dama. Aure ya raga sauran kwanaki kaɗan ta zo ta rusa mana shi. Ni har na fara lissafin irin ma'aikatan da zan gina a dalilin wannan aure. Ta zo ta lalata mana shiri. To akwai sake, kawo kunnen ka in faɗa maka yadda za a yi. Alhaji Salisu ya sunkuyo Alhaji Sani yana raɗa masa wata magana wadda da ƙarshe suka ƙyalƙyale da dariya har suna tafawa.
Washe gari misalin ƙarfe 11 na safe, Hajiya Aisha ta yi shirinta sannan ta zo wurin Suhailat ta ce, ki shirya da ke zan fita domin ki zaɓi irin kayan da kike so. Suhailat ta ce to, sannan ta ɗauko gyalenta suka tafi.
Isa direba shi ne ya ja su har inda za su yi siyayya. Set ɗin gado da kujeru masu kyau ta zaɓa sannan aka sa a wata motar ɗaukar kaya. Duk da dai gidan Ahmad ɗin za a wuce da su, sannan suka sayi na Kubra da Khadija. Dukkansu sun yi kyau sosai. Ta yi ma Hafsat siyayya ita ma sannan ta ba da adires ɗin gidan Alhaji Salisu ta ce a wuce mai da su can. Da niyyar daga nan gidan za ta wuce ta yi musu bayani, sannan ta sanar da su zancen Dr. Auwal da neman izinin ya fara zuwa neman auren Hafsat. Ba su gama wannan siyayya ba sai wurin ƙarfe 3 na rana, domin siyayyar da yawa ga Suhailat da ruwan ido. Duka kayan nasu kuɗi ɗaya ne aka siye su, don dai Suhailat kawai ta zaɓi kalar nata ne daban.
Sai da suka gama siyayyar kaf sannan suka ɗauko hanyar dawowa gida. Gudu suke sharara sosai har sun yi rabin tafiya. Wasu mutane sanye da baƙaƙen kaya a jikinsu suka tsaida su.
Suka tsaya suka bugi murfin motar tare da faɗin, "Ku fito mana." Cikin tsoro suka fito. Ko da suka haɗa ido da Hajiya Aisha, sai ɗaya daga cikinsu ya ce, "Oga, ita ce." Nan da nan suka harba bindiga sama tas tas. Nan fa suka tsorata. Waɗannan mutanen suka ji Hajiya Aisha suka sanya ta cikin motarsu. Suka ja da gudu, dandanan suka ɓace. Suhaila ta tsorata sosai, in banda ihu da salati ba abin da take yi. Isa direba ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan kidnapping ne, shikenan sun ɗauke Hajiya." Suhaila ta ƙara fashewa da kuka. Isa ya ce, "Shiga mu je gida a sanar da su Alhaji." Cikin tashin hankali suka ja motar suka tafi.
To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Babbar Hujja. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Na gode.